Yahaya Umar Balarabe.
Yahaya Umar Balarabe. To ai sai ya hanma.
Rehan da muna nan cikin ba da gari
To, masha Allah. Ya ba da gari.
Bayan haka yana yiwuwa mu kira mutum guda kan wuce wani tare
To, ina ganin ai sai ya ga muku sunayen don
To,
Akan mai kwamfuta mai ma Adamu Rasulan Lamda, a Umar Haruna Rafin Kuka, Aminu na Malami Ikon Allah, sunayen waɗanda manajojin na gidajen rediyo da gidajen talabijin na jihar Kebbi.
A Kebbi Rediyo muna da injiniya kuma Malam Adamu Malam Barkini. Kebbi TV muna da Alhaji Aminu Sani Kamba. Equity TV muna da Alhaji Muhammadu Ibrahim Kamba, wanda aka fi sani da MI.
Wato Kamba biyu kenan.
A Equity FM muna da Malam Yahaya Umar Bari. Ribar Rediyo muna da Malam Muhammadu Sa'idu Kafinta. Vision FM muna da Alhaji Shehu Malami. Sannan NTA muna da Alhaji Muhammad Abubakar Katsina.
To,
A Umar da kuma muna magana kamar Hassan, haka dai muna sake lale marhabin ga ita wakilin da ya
To, Malam Hassan,
Kada ka manta akwai wani alƙawari da kai.
Haka.
Kace in lokaci ya yi za mu kira makaɗin 'yan dambe, wato Yusuf Dango. To, ko lokacin ya yi?
Ya yi, don na tafi, na nemi kare. To, amma babu abin da sai dai su yi da buga.
To, kai kan kana waje ke.
Amma su buga kalangu. Eh, sai in su kira ido ba.
Yawa.
Waɗanda, haka, ina. Don haka ga duka abin da ya suka bar muku, duk soke-soken da suka yi tare, aikin banza na suka yi. Kai duk da ma kawai kawai ga hannu na zan ka yi ƙoƙari ka za ka fahimta ƙwarai da gaske. Don dai ka ba da ma'ana. Masha Allah, Alhaji ya ba da ma'ana mai ma'ana kuma. Haka. Eh, a ba shi maki cikakke. To, sai tambaya ta ƙarshe. Ai, ita ina ganin ba sai an tsallaka mai ita ba. A ba bai da zaɓi. Kuɗin kuce ne ba kalma ba, ba nan muke ba. Eh, amma dai abin da ya faɗi ne. Yace kuɗin kuce a bar son zaki. Wani na tsinkai bisa hanya. Yana ta koyo, ya ce ban zo gunka ba. Kaɗan gare hanci ɗaya za ka sha. Kuɗin kuce ne. Eh, abin son zaki. Wani ya tsinka bisa hanya sai ya laɓe. Yace ya ba gudu, wai bai zo gunka ba. Me yake nufi? Eh. Eh. Haka. Shi a kuɗin kuce da abin son zaki, wani na tsinkai bisa hanya. Yana ta koyo, ya ce ban zo gunka ba. Ko nan dai muka tsaya ba, kai ƙoƙari ka ba da wata ma'ana. Don ina ganin layin makin ka da wani lamba. Eh, yi ƙoƙari. To. Kana nan inda kake. Eh, an aza ma kwaɗo buhu. Daram dam. Ba mu motsa. To, masha Allah. To, ina ganin gaskiya, Faruku, kana tare da mu? Ina ganin ya yi irin nasu ƙoƙari. Eh, to amma dai ina ganin Alhaji zai samu maki da yawa. Na'am. To, sai wani abu. Haka. Biyu, biyu. Eh. To.
Ka je Tamawa wajen Tamawa Tamawa. Aka suka Tamawa Tamawa a Tamawa. Sun ce Tamawa Tamawa na zo Tamawa ka bani tuwon da na tuma a Tamawa. Yace ko ni Tamawa Tamawa da suka Tamawa a Tamawa na tuma tuwo a Tamawa.
Sani ba. Ka gane ko? Ba ka sani ba. Ai ka ga ko wani cikin zuciya. Shi na maka kai ba. To masha Allah. A kuma cikin zuciya. Eh, ba ya ka kai ba. To masha Allah.
2,000 sai to ko ya
A haka ne. Alali ya abin ya kaya.
Wato kan cewa ya tura musu naira 10,000 da biyu da abu da uku. To abin da ake ci dai shi Hashimu, mara Hashimu, shi ya ɗauki maki wajen 6.5. Sannan Sani Shora, to shi Sani Shora ke nan ya san kila ya yi tara na shida, wato maki 13 gare shi. Sannan Sani Shora shi kuma yana da maki 2 kacal.
Wato har yanzu dai shi ya yi
Shi ya tsara da
Ya ba da dubu kuma ya yi zarra. Masha Allah.
Ina ganin idan kuma ka jadawalin alƙalin shirye a dubu da ke ga lokaci na tafiya.
Na'am. Ina jin yanzu
Eh.
A zaɓe ke tsaye da mutum.
Zaɓe kai tsaye, tare da Aliyu Usman da kuma Fatima Bara'u. Aliyu Usman, Fatima Bara'u. Kun yi kowa sanin lokaci. Daga mu bayan an gama wannan zaɓe. Eh, da zarar an kammala Yusuf Zango sai mu tabbatar da kana nan.
To amma abin da nake tsoro.
Yawwa.
Kila wani da ɗan zikini ya taso kila si kafa ke muna.
A to ai da wurin da kafin ƙarƙashin tebur muke.
Sai to daga to ni cikin rufa ba.
A ƙarƙashin To ka ga na zama ɗan kallo.
Kila ɗan uwa ne can cikin rufa. Wato kuma ɗan uwa ta tsere makanka ke nan.
Yawwa.
To masha Allah, to Yusuf Dambo, kai ma an ce muna son ganin ka in an ƙare wannan a zaɓi son kada za a yi kai tsaye.
Haka ce.
Kai ma ka fito ka ɗan baje kolin ka, in akwai ɗan dambe nan cikin ɗan zaɓi son ka, to su ma su ɗan fito su nan don ba a kiɗin dambe haka nan ɗaya su tsaye ga.
Eh. Fatima Bara'u ta riga Aliyu fitowa.
Aliyu Usman Goro, muna son ganin ka.
Wato Abubakar Akuya wannan da yake ko ba ta haihuwa ta ci kare. Yace ga kyakkyawan saƙon gaisuwa zai ta fatar an yi sallah lafiya, wato sallar layya. Wato ya ce zuwa ga Alhaji Ibrahim na Mani Kabawa Gwadangwaji. Haka zalika ya ce kada a manta da Alhaji Shiko da kuma shugaban ƙungiyar zaɓe sonka na jihar Kebbi. Haka zalika ma ya ce kada a manta da PRO Shehu mai gishiri Karfin Garba. Haka zalika ma ya ce kada a manta da PRO na ƙungiyar zaɓe sonka ta ƙasa, wato Haruna. Da ƙarshe ya ce kada a manta da shugaban ƙungiyar zaɓe sonka na jihar Sokoto, wato Lawali Shehu Bakura na asibitin koyarwa. Dukkan su da fatar Allah ya sa kun gudanar da bikin sallah lami lafiya.
Sunana Fatima Tura a birnin Kebbi. Katin farko ya fito daga kakakin ƙungiya Alhaji Haruna na Alhaji Sani Olutare Jega. Ban mance da katin gaba. Ga saƙon gaisuwar kanan zuwa ga Alhaji Aliyu na Madubunga, ikon Allah sai kallo, sai Alhaji Ali, sai Alhaji Aliyu na Madi, ikon Allah sai kallo, an ga ɗan fari kafin kankare na kwaɗo dare, Alhaji mutum guda ba su ɗaka mana da goma, sai Abubakar Akuya kowa ta haihuwa ta fi kare, sai shugaba malamin bello na asibiti mai rahimi, da fata alherin Allah zuwa a gare su.
To masha Allahu, an gaishe ke ku, an gaishe ki Hoda Mama. A ci gaba da zaɓen barka da sallah ya fito ne daga shugaban matan ƙungiyar zaɓen sonka ta jihar Kebbi. Inda ta ce ga saƙon gaisuwar ta na barka da sallah zuwa ga Halima, wato sakatariyar ƙungiyar matan ƙungiyar zaɓen sonka ta jihar Kebbi. Haka zalika mata ce kada a manta da Ladidi da Sutura, matan Alhaji Ibrahim Lamani Kabawa Gwadangwaje. Haka zalika ma ce kada a manta da iyalan gidan wato Alhaji Haruna mai kasin da turare da ke garin Jega. Haka zalika ma ta ce kada a manta da iyalan gidan da Aisha matan Shehu mai gishiri Karfin Narba. Dukan su da fatar Allah ya sa sun gudanar da bikin sallah lami lafiya.
Barka da rana Hajiya ita zawo mana ta kuce. Ga saƙon gaisuwar ki na filin zaɓen rana ita da rediyo zuwa ga Hajiya Luba, matar Ibrahim na Mami Kabawa Gwaran Gaji, da Hajiya Aishatu matar Alhaji Ali na Maji Bunza, sai a mata Ango ɗan bari kafin sankare na kwaɗo gare, sai mata Alhaji Ali na Maji iko Allah sai kallo Bunza, sai mata mutum guda ba ta ɓata mana rai, wato Aishatu da Fatimatu
To masha Allah, an gaishe ki Hoda Mama, kyakkyawar gaisuwa mai yawa tare da fatan an gudanar da bikin sallah lamun lafiya. In ji Alhaji Shiko. Ya ce ga saƙon gaisuwa sai ta barka ta saƙon barka da sallah kuma da fatan an yi sallah lamun lafiya. Zuwa ga alƙalin ƙungiyar zaɓi sonka na jihar Kebbi. Haka zalika ma ya ce kada a manta da PRO Shehu mai sifiri da ke garin Karbin Garba, inda ya ce kada a manta da Abubakar Akuya ko ba ta haihuwa ta yi kare. Da Hamza Zakiru, haka zalika ma ya ce kada a manta da Muktar A. Bello Sakkwato, shugaban wato sakataren ƙungiyar masu karanta katin zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Haka zalika ma ya ce kada a manta da Shekwatul Hamdi Bello mai Shekwatul Hamdi wato Bello Suleiman Tangaza da Alhaji Haruna mai kasin da turare Jega. Dukkan su da fatan Allah ya sa sun yi bukin sallah lamun lafiya.
Barka da haƙurin sauraron mu Alhaji Sani sai da garkakar a Argungu. Allah ya sa kana sauraron mu a halin yanzu. Sakamakon gaisuwar kanan cikin zaɓen rana ya kai da rediyo zuwa ga Ango Amfani kafin tare mun ba ƙoƙari Alhaji Ali na majalisar za ikon Allah sai kallo kakakin ƙungiya Alhaji Haruna na Alhaji Sani mai turare Jega Alhaji mutum guda ba ta ɓata mana rai da goma bai isa ba da fata alherin Allah zuwa a gare su.
To masha Allahu, an gaishe ki Hoda Bama. A ci gaba da filin zaɓen barka da sallah, na sadu da katin da ya fito daga shugaban ƙungiyar zaɓen sarka wato na jihar Sokoto, Lawali Shehu Bakura, inda yake shi ma ga saƙon gaisuwa sai na fatar an yi sallah lafiya wato sallar layya. Zuwa ga Alhaji Bello na Umar Kofar Kware, uban gidanmu maganin kukanmu, babban malamin ƙungiyar zaɓen sarka na jihar Sokoto. Haka zalika ma ya ce kada a manta da Alhaji Musa Dogo da Alhaji Baba Aliko gida ɗawa a yi don Allah kuma a bari don Allah. Haka zalika ma ya ce kada a manta da Lawali Shehu Bakura na asibitin koyarwa da Musa A. Bello Sokoto da Shekwatul Hamdi Bello Suleiman Tangaza. A ƙarshe ya ce kada a manta wato da Abubakar Akuya wanda ya ce ko ba ta haihuwa ta yi kare. Dukkan su da fatan Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Barka da rana Hajiya matar
Masu saurara da wannan zaɓe na kai tsaye ga karanta shi lokacin sallah Fatima.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau a kai da rediyo da ke garin Birnin Kebbi. Tare da ni muna tare da Alhaji Marago mai kaya da mutanen da ke da suke huta da kuma mutanen Bargo irin su sun kuma kuka Bargo. Muna wa Allah godiya ƙwarai da gaske da ya kawo mu lafiya, kuma muna wa manyan bakin da muka isko da waɗanda muka zo tare da su muna cewa wannan gida mai albarka. A hakikanin gaskiya wanda shirin da ainihin kai da rediyo ta yi, wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna bisa ga jin daɗi ga irin wanga shirin da suka yi. Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyon, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shugabannin da ainihin ma'aikatan da ke ciki. Kuma a madadin mu da kuma ainihin mutanen da muka baro gida, irin mutanen Gayayi da mutanen Gayayi da mutanen Bargo, sun aiko mu da saƙon gaisuwa na jinjinawa da yabawa ga irin haɗin kai da goyon bayan da suka ba mutanenmu. Suna godiya ƙwarai da gaske, kuma suna yi musu addu'o'i waɗanda ba su yi tsammani ba. Muna musu roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa ku, ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa, ya taimake ku, ya taimake mu, ya taimaki jihar Kebbi da jihar mu ta Zamfara da kuma ta Najeriya ma baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa hankulan mu kuma ya ba mu zaman lafiya da wani.
Ya zaɓi son ku shirya mu taimakon garin mu amma saboda Allah.
‘Yan ƙungiya ku shirya mu taimako garin. ‘Yan zaɓi son ku shirya mu taimako garin.
Ya da ƙungiyarmu, ya bi na da aiki amma ya
Ya bismillah jalla sarki.
Masha Allah, ina ganin Lokaci ya yi.
Jalla sarki na ta wuta hau maganin ya yi wuje.
To, mun gode.
Ya kwabula uba aljannu.
Haka.
An gana ko lana ya ba ma. Tare da wannan.
To, kun ga ne Ratawu zan nan ba ka nan haka yake. Kwarai gaske. Don dalilin Ratawun ne muke nan wurin, kwarai gaske.
Mai gambara Keti. Mama mai gambara ko mai yan ƙwaya ko mai yan daga.
Allah mai gyara tuwon makaho ya gani ba ka samu na cefane ba.
Kana ne to mai gambara.
A harin ma ga ba ka taimake mu, a harin ma ga ba ka ba mu sa'a. Sa'a ta shiga Allah ya ba mu sa'a, ta fita Allah ya ba mu amin kamun kwana ya ƙare. Ƙungiya ce na mun mai mahimmanci. Zaɓi Sonka. A'a. Mai mutanen ne birni da ƙauye. Na ce Katsina ne. Karaduwa ne. Sabuwa na Allah ya yi.
Masha Allah.
To gaskiya ne. Ta, ta. Ta, ta. Kai mai waƙa yau ba na fata. Yau ga ni da ni ga ni gidan kuma rediyo, kan rediyo. Ƙungiyoyi nan ba an haɗu, amma ƙungiyar na san guda ne. Zaɓi Sonka, ƙauye sun zo, birni sun zo, ni ma ƙauyen Allah ya yi. Daga yau ma na ga ƙungiya. A bar rajista ko ƙungiyar ta ban sha'awa. Wallahi Allah. Ƙungiya. Har Kano, Kano sun san da ita. Jigawa a haɗe ke, Katsina ma a haɗe ke, Sokoto ni, Zaɓi Sonka, Birnin Kebbi, Abuja na tafi, na ji ana jawabi, Lagos na tafi, na ji suna jawabi. Ƙungiya, darakta janar, darakta janar, ainihin yanzu na gani. To gaskiya ne hancin ka irin hancin Usama.
Akuya.
To gaskiya ne ka san da gani ba a sha wuya ba. To gaskiya ne gemun ka irin gemun Madina ko da annaba a gana. Akuya, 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 ko ba ki haihuwa sun fi kare. To gaskiya ne mun zo mu mun na ganin tun da taro ne kuma babban taro mai mahimmanci. Zaɓi Sonka ga zumunci, Zaɓi Sonka ga adalci, Zaɓi Sonka ga ilimi, Zaɓi Sonka haɗin kai, Zaɓi Sonka in kana cikin lungu, ka hito da kai fili, Zaɓi Sonka. Masu wadi mai yanka mutunci, da hannun alami a ɗan kwaye har da kai. In dai waƙa ne shi mana akwai. Ɗan kwairon nan nani mai hancin Usama, to mai tashi ma. Ka gani, ga ni kamar zan ba da mota wurin kunce ne mun wuri. A kanan Allah ya yi. Yanzu da yau kai ma har da kai, da gani ka ba doya azaba. To gaskiya ne naman kaji bai bar shi ba. Yo gaskiya ne naman rago ba ka bar shi ba, har ɗawi sun ba ka bar shi ba. Yo gaskiya ba. Mai kalangu, kana san akwai kuma ɗan jawabi. Duk wanda ya ce bai san ganinsa, wannan ƙungiya, wai kai ne mai sha'ibu, kai ma kana da jiwa, ka mance ni. Alai, ba ma mun haɗe birnin Madina kai ina zawo jirgi ya bani. Jirgin tsaraba ta ana gurin.
Sannu da fama.
Shagon mata, sanar da fama shagon mata. Ba su yi ba za ka faɗa ba. Mai kare ka da ba. Ƙarfin kama ana ƙarya talle. Ba ni da kuɗi ce gaba na gode mai. Ba ni da kuɗi ba ni ce gaba na gode mai. Shugaba na gode mai. Shagon mata na da hannu.
Muna ganin shagon mata ina ga shagon ya
Ba za ka faɗa.
Za su yi
Haruna yana biyana.
Madina bare.
Ba zargi ba kallo.
Wato shi
Tsaya ga bare na mabana.
Mai sukuce na yariya. Ku zo ku taka dambe. Ku zo
Shagon mata.
Gaban mata.
Ina jin shagon mata zai tallafa da ƴan miya. Shagon mata da ƴan
Mata.
Ga ƴan miya ga shagon mata.
Ga shagon mata, ga shagon zaɓi sanka. Ga shagon mata, ga shagon zaɓi sanka. Ku zo ku
Ina ganin shagon za mu bata ƙarfe.
Ku zo ku taka.
Shagon mata da shagon
Shagon mata ya fi shagon zaɓi farkon. Hajiya ya na gode ta ta kyauta. Hadiza ya na ya ba ta ta kyauta na ta kamara.
Ta ina ganin ya kamata mu zo da
Kan Na shagon mata, ya ni da
Ta to shi ke
ba na hannu. Ni ba ni kanka nake ni a shagon su. Eh, bari in gwada ma yau, ni ko tara da ni ya gama faɗuwa.
ta shi ke ina ganin shagon za mu bata ƙarfe.
Yawo, kai sai dai ne ne ka kore makara mai ƙarfi ne gidan ki hijabi ko har yin kaka kore ma maza a banda mata.
Eh. Rikici ƙarfe, ga rikici ƙarfe haka suke. Na gode maka.
Minti da minti da ni shagon mata, ni shagon mata, ni shagon mata.
Haka suke. Eh.
Zan gwada mai ni shagon mata.
Ga sunan fa. Ga sunan fa.
A wanda muka cewa
Aha.
Shagon zaɓi sanka ya fi shagon mata.
Eh.
Wato mu filin wato da barka sallah na gidan rediyo jihar Kebbi zuwa da Rima Rediyo da kuma Studio G. Katin farko yanzu ta fito daga mai girma janar manaja na gidan rediyon Kebbi, yana gaida janar manaja na Rima Rediyo da talabijin Sokoto, yana gaida manajan yadda manaja a wato Tuƙi TV, yana gaida Sani Zuwa Limanci da ke da cikin kamfani da kuma sakataren da jaji zaki ɗaukar gobarar gashi. Kashi ta biyu ta cikin filin barka da sallah wannan sallar layya daga sakataren ƙungiya na su dogo mai ke da sallar safa juga, yana gaida kakaki Alhaji Haruna mai kasan, sai kuma ba shi kuma zuwa mai gobara ɗaya. Akwai wato Alhaji Usman Muhammad Dole Kaina da Arewa Radio da kuma tattabara daga jihar Sokoto. Akwai ɗan nan ba ka da kuma da Adamu Dole da kanan da kuji tare da Hakim da kuji ko ba ku kuma ba ku kafin mai da abin magana ga abokin gabatarwa ta sai ka ta hasu Usman Turaki shi ne kuma ƙungiya kwan samar yana wani yana gaida injiniya dan fara da da ɗalibi yau an zama a zamu da sauran amada tare da Sani Limanci, sai kuma saƙon gaisuwa zuwa ga malam Kwalle babban Kano. Da ke ce kada a manta da wato amma nisan gida da kuma rafi dukkanin da fatan sun ji ko gare su.
Kuma da haka mama. Alhaji Ibrahim na Malikawa ƙwaƙwalwa da ya aiko saƙon ka na zaɓen barka da sallah da ke nan jihar Kebbi. Yake yana fata alheri ga abokan da ke cikin jihar Sokoto da ƙara da gwamnatin da tsakanin da Alhaji Bello na Alhaji Umar Kofar Barka da ke sa wanka ma duk da ta Sokoto jihar Sokoto da kuma shugaban ƙungiyar zaɓen zaɓen jihar Sokoto Alhaji Umar Kofar Kura da kuma shugaba Alhaji Yusuf da suka zo da kan ƙofar katako da kuma wato dukkanin shugabanni da mambobi na ƙungiyar masu karanta yaƙi da zuwa Sokoto da fata an sallah lafiya. Haka ma ita ma da sarauta Abubakar gwamnati shugaban mata ta ƙungiyar masu karanta yaƙi ta jihar Sokoto ta aiko ta ce tana gaida dukkanin masu karanta yaƙi mata na wanda ke jihar Kebbi, sannan tana gaida ƙungiyar zaɓen sauka da ke nan jihar Kebbi, sannan tana gaida dukkanin shugabanni da mambobi na ƙungiyar zaɓen sauka ta ƙasa da baki ɗaya, sannan ta ce tana son a gaida mata da Hajiya Rabi'a da kuma iyalai da Alhaji Bello na Alhaji Umar Kofar Barka da nuna sa wanka dukkan su da fatan sun da fatan suna lafiya.
Barka da sallah sakataren Bala Sarki sabon garin Thailand. A saƙon gaisuwar ta zuwa ga uban ƙungiya garkuwa dan majalisa Alhaji Ismail Muhammad Ɗan Kambaru, shugaba Ali da Sarki dogon dajin Jiga. Malam Isa da Lele Rafin Tofa, sai kuma zaki roka bayan Alhaji Bala ɗan gaba a karatu da fatan sun ji. Zaɓen ranar barka da sallar layya ke karanta saƙon gaisuwa da ta fito daga Sadan Zuma mai nama ko sarkin fawa, wato ubangidan masu ke gaida Sani Limanci Hassan Dahin Rana Babu Nomu mai garwa da ke bakin tafi Hassan Sarki Gina, shugaba mu ganin kyalle abun sarki sabon garganar, kada a manta da ke mu ma da za ta saba gari da fatan. Katin ƙarshe dungurungun cikin filin na zaɓen ranar barkar sallah ta fito daga Muhammad Asarara, yana ga da barkutu sai ba ta da matsala tare da saƙon gaisuwa zuwa ga cikin ba ta mati shugaban ƙungiyar zaɓen kamar da Adamu Muhammad Su ba a cikin shugaba malam Sarkin Wara tare da barkutu su da zuba ta matsala da hajja ne da mota arzuku da fatan suka zo cikin ai sallah lafiya. Masu sauran mu saboda lokaci ya kare, ya riga ya kawo cikin lokaci ba ta dai ba a sai dai a jira ba ya jira. A nan za mu rasa a cikin filin nan da barka sallah da fatan Allah ya gwada mana faɗin faɗin faɗaɗa. A madadin injiniyoyi da masu gabatarwa da kuma Fulata a Umar Bakar Garko, Aminu Sani Kamba Arzu da Mala Hassan Shabu, ni Faruku Bakar Garko da ke muna fatan a cikin bukukuwan sallah lafiya mu da gwada mana faɗin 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 faɗaɗa.
Alhamdulillah. Yanzu mun saurari sako na kai tsaye da su waɗannan saƙon na kafafen yaɗa labarai. Na farko yanzu na ci gaba.
A sai mu saurari injiniya can daga nan sai mun na wannan
To injiniya gare ka.
Injiniya gare ka.
Sashen shugabanci na gidan talabijin na jiha. Ya ce ainihin ai bayani game da wannan karin magana. Aikin banza, karen gwauro ya kori bazawara. Aikin banza, karen gwauro ya kori bazawara.
Abin da ake yi da wanda aikin banza
Karen gwauro ya kori bazawara.
To, a ciwon
Wanda tsarin nan. Aikin banza, karen gwauro ya kori bazawara.
Abin da yake
To ne ba wani. Kuma yi abin nan mu ya. Aikin banza, karen gwauro ya kori bazawara. Ɓarawo ya kori ɗan digi ko banza ta kori yawwa. To mu je ga mai farashi ne. Karen gwauro bazawara eh. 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 Ba ta so. Da. Ba ta so. Da. Wannan jin kace na tsawon gari na so. Gari mu ba shi da tsawo. To, ina ganin a Umar a yanzu ba akwai saura.
Na? Akwai salatu akwai mamu da
Amma eh bari a zaɓi ba mun ta gidan rediyon jihar Kebbi.
Na.
Ita kuma zuwa ta yi tabalin da ba kuturu ya taka aska. Tabalin da ba kuturu ya taka aska.
Da aski zai yi ko ni zai yi?
Kuturu ya taka aska. Tabalin da ba. Eh, tabalin da ba.
Yi magana. Kai da bakinka.
Tabalin da baba, tabalin da baba, kuturu ya taka aska. Eh, eh, kaza ta taka cikin wuta. A'a. Tabalin da baba, kuturu ya taka aska. Eh, to, eh, eh, banza ta kore ni. To, tambayar ka ba banza ta ba, amma dai ta kore ka da wajen zama. To, ina ganin ko wajen yan kallo akwai wanda kila ke da wani bayani.
Akwai mai tabalin taɓa a cikin ya kallo.
Eh,
Bismillah, bismillah. Kuturu an ka ya taka alka.
malin da ba, me ka fahimta?
Tabalin taɓa.
Eh,
Gida
ya
Ya ba ku yawan magana ake. Wani mai gida ya ɗauki matar
To kamar yadda muku da rana tsaka dare, to mun kuma kore ka sai yanzu da azhar.
Eh, haka.
Eh, akwai alamun dai tambayoyin gare samu nasara kan su. Yanzu bari mu
Haka. To ina ganin tunda ba a samu nasara kan ta ba, to za mu bar ta haka. Eh, za mu bar ta haka.
Yanzu sai maganar kamar ba da kyaututtuka da karamawa.
Duka ba haka. Yawwa. To yanzu sai ka kira muna rai dangin goro.
Jama'a da Allah a dawo, za mu fara ba da kyaututtuka. A dawo a zauna da Allah. Muna son mu rere don Allah a dawo, za mu fara ba da kyaututtuka.
Da Allah a yau kusa, a yau kusa. Muna son ganin darakta program na Kebbi Radio, daraktan yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon da
Wanda kyauta ta farko za mu ba ta daga wa rai dangin goro.
Rai da ke gudu za mu ba shi daga ya uta bace.
Ya wuce bace.
Don Allah ya
Ya uta bace.
Don Allah ya tuna da dare.
Ya uta bace.
Ina ya wuce bace?
Ko shi ko wakilin.
Ya wuce bace
Isa ɗan yankin goro ya fita bace ya zo da maki 10. Jama'a sai mu saba mishi. A kama ma ya fita bace yau kan ba ta ba.
Sashen da yake na gyaran jirgin da musamman shirin rai rai dangi alfahari da kuma bayan sauran jama'a da gwamnati
Za ka ci cika.
A rai dangin
To, an yi dukkan su.
Kowa a waje kullum a kira su.
Ta, to sai ɗan Rabi. Ɗan Rabi. Ɗan Rabi.
Bayan na
Zahin rana.
Zafin rana.
Zafin rana.
Bayan rana ba.
Yawa ga sunan su biyu.
Sai kuma
Zahin rana da ɗan Rabi. Kamar da na faɗa ga na farko, gidan rediyon jihar Kebbi, sashen shirye na gidan rediyon jihar Kebbi da kuma musamman shirin rai dangi goro. Na alfahari da irin gudunmuwar da kuka bayar a yau da kuma da kuka saba bayarwa bisa ga wannan shiri bisa ga kuka ba ku. Allah ya sa.
Ala.
Bala ina. Bala gona mai ƙwarya kai ya daga jihar Zamfara ke. Shi ko shi ya ci na farko ne nan.
Ya samu cikin zo na farko da maki 7.
Kaci suka ci. Wata ga darakta.
A madadin gidan jihar Kebbi ba ta Alhaji Muhammad Muna sa ka murna a wannan nasara da ka samu a wannan babbar rana ta yau daga sallah wannan shi daga cikin. Amma muna roƙon Allah mai da kai gidanka lafiya kada ka zo.
To bala gona ko ya sai na biyu.
Sai na biyu Ango Ɗanbari.
Ango Ɗanbari, ina Ango Ɗanbari?
Ango Ɗanbari.
Gede. Gede. Na gede daga gaske ko muna son ganin ka nan. Ka zo ka karɓi kyautarka. Ta kaci suka ci domin kai ne ka zo na biyu a wannan sati. Kaci suka ci.
Jihar Kebbi na sa ka murna da wannan nasara da ka samu a wannan rana ta yau daga sallah.
Umar Rafin Kuka.
Umar Haruna da to ka gama wannan. To an gode ne ya gode. Umar Haruna da ke kuka kai kuma sai ka zo ka karɓi kyauta ta uku. Kai ne ka zo na uku da kaci suka ci da aka yi yau.
Tare da samun ne.
Tare da samun kyauta ta musamman ga sanan an rufe cikin wata leda mai walƙiya da sauransu. To malamar Haruna mai fata ne. Sai na gaba.
Kuma ba ta ka fahimta.
Lokaci na tafiya za ka fahimta.
Akwai Ala Hashimu.
Muna da To ai ba gina mun da ya ci ba.
To ba zai bani.
Alhaji Usman dole kaina.
Na Hashimu.
Tsohon ma'aikacin gidan rediyon jihar Kebbi kuma tsohon ma'aikacin NTA kuma yanzu har yanzu ya ce bai gaji ba, suna nan mai han rediyo yana aiki, kuma shi ne wakilin manaja na mai han rediyo a daidai wannan lokacin. Alhaji Usman dole kaina muna godiya ƙwarai. Zai ba da kyauta ga
Amma
Wanda yake Wanda yake bai mutuwa.
Malam Haji Mai.
Ya za a yi?
Kai dole ya ce
Ya yi ritaya, ya yi ritaya. Lahira ka yi.
Shi ne ya shi zuwa ya ce dole.
Sai Sani Shola.
Ga
Za ka fahimta.
Za ka fahimta, Sani Shola limanci shi ne ya zo na biyu shi kuma. Na'am. Sai na uku.
Na uku Sani Tela.
Sani Tela, daga Sani zuwa Sani, Sani Saura zuwa Sani Tela ga kada abu. To ga wakilin da yawa to.
Ya
To ga sunan shi ma a baki da shi. To masha Allah, Alhaji Usman bai ne na gode ba. Sai akwai wanda ba ta ba. To yanzu kuma za mu faɗa abu na gaba wanda shi ne karramawa wanda ƙungiyar da ta sauka ta jihar Kebbi ta shirya a wannan ranar na ganin cewa ta karrama wasu daga cikin muhimman mutane waɗanda ke tsara zamani ta wannan ƙungiyar ga wasu abubuwa da dama. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar da ta sauka ƙungiya ce ta a mai neman zaman lafiya, mai haɗin zumunta, jihar Sokoto, jihar Kebbi, Najeriya, Nijar, Jihar Kebbi ya fito da wani ba wannan kyaututtuka. Wane ne za a
ba wannan kyautan? Shine mai girma Injiniya Alhaji Mahe Muhammad Birnin Kebbi, wanda yake shine babban manaja na shi wannan gidan rediyon jihar Kebbi.
To kuma ina ganin manajan rediyon ya miƙe domin a ci wannan karramawa daga ƙungiyar zaɓe ba.
Wannan bayani da suna ne da Abubakar Muhammad Sani shi da tura babban babban annan yawa eh.
To, an baiwa karramawa da manajan gidan rediyon jihar Kebbi, wanda bai san shi ba ga shi ya karɓi wannan karramawa an gane shi. Za mu kira na gaba wanda za a karrama shi kuma. Wato ina jin shi kuma shi ne ba ni sunan shi.
To, wanda za a ba wannan karramawa shine Alhaji Aminu Sani Kamba.
Wato manaja, general manaja na gidan talabijin na jihar Kebbi, shi ma ya fito cikin wanda za a karrama. Wanda ina da wakilin shi.
Amma kuma wakilin shi wato Aminu Sani Argungu kuma.
Aminu Sani Kamba, Aminu Sani Argungu zai karɓa masa. To masha Allah. To ga kyauta nan za a ba general manager, wato manajan gidan talabijin na jihar Kebbi. A ba mu kyauta ta gaba, mun gode. Ba mu suna wanda za a ba kyauta ta gaba.
Kyauta ta gaba Muhammad Sani Goru.
Karramawa ta gaba za ta je ga Muhammad Salihu Goru.
Eh, dan Beda.
Wato wanda aka fi sani da yan Binta.
Kuma a waƙa a kan
To, a sanin mu duk wanda ya san Muhammad Salihu Goru ko kuma wanda ke wurin ya tabbatar da 'yan zaɓe saukar san Muhammad Salihu Goru, wanda shi ne manaja na sashen tallace-tallace na gidan rediyon jihar Kebbi, wanda kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda ya zaɓi sauka ƙungiyar ta karrama bisa ga muhimmiyar rawar da yake takawa ga wannan ƙungiyar. A mun gode bai. A bani na gaba, an karrama ma Muhammad Salihu Goru, sai wanda za a karrama na gaba.
Akwai Alhaji Usman Turaki
Usman Turafan Turakin Jiko, Jiko shugaban ƙungiya wanda aka fi sani da cewa ko saba da kai yana rama wani. To Alhaji Usman Turakin Jiko yana fata kina wannan wurin kuma ya zo domin shi karɓi Turakin Jiko nan. Wanda bai san Turakin Jiko ba, ga Turakin Jiko wanda aka fi lakabi ko saba da kai yana rama wani.
Shi kuma Alhaji Dikko ba ta ba shi ba. Shi ne ba shi wannan wato kyautar ta karama. Nan ne ba su gurin ba. Alhaji Dikko ba ta ba shi ba. Yana ba da ta karama ga Alhaji Usman Turaki Jiko.
To Alhaji Turakin Jiko ya karɓi tashi karramawa. Shi ma an karrama shi bisa ga muhimmin ƙwazon da yake da ƙungiyar da kuma ga ta jihar Kebbi. Ba mu suna na gaba wanda za a karrama kuma.
Suna na gaba Hannu ba mai baka.
Hannu ba mai baka.
Alhaji Dikko ne daga za a karrama.
Wannan da ake ce masu kuma fati.
Ya bayar da kuma za a bayar. Eh, shi ne hannu ba mai baka.
To duk masu kuma fati da zo kusa. Mu aka kai ka ba su wani yanzu don haka kai ba a ba za a ba yanzu ba ba.
Alhaji Umaru Umaru na Amai.
Alhaji Umaru Umaru na Abati. Sako da ƙarfin Allah ka baka wannan kyautar da duk ba ta ba.
Da za a ambaci wannan suna sai ya ce ɗan jami'a.
Yawa ne dan jami'a. Amma ya ta tura ma masu tafiya kuma ya abun da ke wata ɗan uwa.
Ya gaske.
Kullum Alhaji Dikko suna ya ake karrama wa. Wane ne za a karrama a gaba?
Na gaba shi ne Alhaji Ɗan Bala Mallamawa Hawo.
Na Mallamawa Hawo daga gare ke nan.
Abdullahi Wanzamin masu kuɗi shi ne ba
Wanda ne masu kuɗi zai da kuɗi an samu karrama. A wanda masu kuɗi shi ne ba da wannan karrama ga Mallamawa Hawo. Ina na Mallamawa?
Na Mallamawa.
Sai ka zo ina kai to ga wannan masu kuɗi ma a ba wannan masu kuɗi su ba shi. Shi ko na sanar da ba masu koyan aski ko suna yanke wajen masu kuɗi na masu koyan aski kenan suna sai masu kuɗi su ba aski. Ta to masha Allah. To ya daidai. Sai kyauta a karama ta gaba da suna kuma.
Wato shugaba Idrisu Mai gado da katifa.
Idrisu mai gado da katifa.
Sakkwato.
Sakkwato, daga jihar Sakkwato kuma akwai kuma wanda za a karrama Idrisu mai gado da katifa na suke. A Alhaji Usman Dole Gana shi kuma shi ne ka zo da ƙasar Allah ya ba Idrisu mai gado da katifa daga jihar Sakkwato. Ga kuma na mai hanga ya taso ya ce su har yanzu bai gaji da aikin ba. Suna nan kuma suna ba da ƙwazo daga harkar aikin su. A harkar Usman Dole Gana shi ne zai ba da wannan kyautar ga shugaba Idrisu mai gado da katifa daga jihar Sokoto. Mun gode ƙwarai.
Yau kuma aka ce kowa ka yi. Ana yi.
Yawa kuma aka yi ana Na'am.
yi. Haka ainihin sai ka kira Alhaji Umaru Umaru da.
To ai kuma ya ba da kyautar.
Kuma za
Wannan kuma da ba sai ba ta so da kan Allah. Ni da ni ma a kira ni ya ba da kyauta domin ni ma a ba da da kowa an ka kira ya ba da kuma sai ka kuma an ce da kowa da kira
Ni zan ba ka nawa amma ni da baki.
Da baki ko cikin zuciya ne. Yawa to. To ga Umaru Umaru da ba ta ya ce ba ta ba shi kyautar karrama. Wani yaro shi ne ɗan zaɓe da ta so sai ka ba da wannan kyautar ta karramawa ga Alhaji Umaru Umaru na Abaci.
Kuma tsohon shugaban ƙungiya ne mai can da ko.
Eh, ko kace mai komi?
Dan zama ne ya wuri ya yi wata.
Na abu. To masha Allah. To Alhaji Usman Yaro ya ba da kyautar karramawa ga Umaru Umaru na Abaci.
Amma kuma Usman Yaro ai kai kai Usman Yaro.
To ai ba haka ba. Wai Usman Yaro ake da yawo.
Akwai wani larabci a Hausance.
To shi ko sake ba wani da iko.
Da
Wani kasa. To Usman Yaro ni ma na ce ma wani kasa. Ya wani kasa ne. Amma ni ba ko bayan. To Usman Yaro wani kaso a baya da yamma. To da ka baya. To wane ne zai ba shi? Ina Bala Gwamna mai kwarya kai. Ya so ka ba da karramawa ga Alhaji Usman Yaro wato gulma. To masha Allah. Ta kuma gode ƙwarai. Sai karramawa ta gaba da
Mai arake ko bare.
Ande mai aike ko bare. Ina ande mai aike ko bare? Ande mai aike ko bare ta so ya domin aike ko bare. Wanda aike ka zo ka karɓi kyauta da hannuwa. Sani Sola ne mata kai ma ka zo kusa don ka ba da wannan kyautar ga ande mai aike daga ko bare. Ina Sani Sola ne mata? Sani Sola ne mata ya fito. Mai ba mai aike ba mai aike ba. Wa da aike mai. To shi ke. To a Sani Sola ne mata ya ba mu wa mai aike ko bare. Ina ko mai aike? To ga shi nan ta yi suna ana bayarwa ga ande mai aike ko bare. To mun gode ƙwarai.
Ta wakilcin wa?
Ta wakilcin ɗan kwanci wani bani to shi manci ne. To sai da Abdulmumin Kamba kuma sarkin waɗancan mutanen na Kano, sarkin Zabarmawa kan. To wanda karɓa wani zai karɓa ko wani zai karɓa mai. Sarkin Zabarmawa kan ina mai an masa? Wani karɓa sarkin Zabarmawa kan. A'a, ba kana yi ba, sarkin Zabarmawa kan ba zai ba. Shehu mai gishiri, Shehu mai gishiri, yana mai gishirin kan ya ƙare. Ina da gishiri ya ƙare, a kira wani wanda zai ba da karama. Shehu mai gishiri, ko gishiri ya ƙare ne? An ce ta so ya ba da, ya ba da kamba. Shi zai ba da kamba koko? Ok, to har da Musa da wani manu sun da ba da ga tsohon kakakin majalisar dokoki. Wanda shi ga Shehu zai karɓa mai to. To, masha Allah. To ga mai gishiri na ya karɓa. To mun gode ƙwarai. Akwai wanda za a ba karramawa ta gaba. Shi ko.
Hassan na Maroko.
Hassan na Maroko. Ina jin na
Da albarka da farin ciki na babbar rana da babbar sallah wanda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gwada muna muka taru domin murna da zagayowar ta. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka ƙara tabbatar mana da alkhairinsa da karɓar ibadodinmu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muka taru a wannan wuri, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ka sada mu da rahamarsa. Allah Ubangiji sa kowa ya koma gidansa lafiya. Waɗanda suka ɗauki nauyin gudanar da wannan taro, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da lada da sa albarka. Allah ya ƙara duk ƙofofin alheri da duniya da lahira. Waɗanda aka saba yin taro da su, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai gwada musu ba, ɗan uwanmu da ƙungiyar da suka kaɗe da sauran al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka yi musu gafara, ka yi musu rahama. Allah ka sama su da aljanna firdausi. Mu kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan ta mu tayi, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Albarka ba don komi ba domin sada zumunci. Ga shi an taron yau ta sallah an kai zab da wacewa, muna fatan Allah ya sanya alheri kuma Allah ya kowa fatan kuma gidan lafiya. Muna godiya ga wannan manajan na wannan gidan rediyon da duk sauran waɗanda sun ka samu halarta wannan taron. Allah ya saka mu kowa da alheri, mu gode. Assalamu alaikum.
Ma wurare masu nisa saboda a samu su koma inda suka zo. Muna fatan Allah shi mai da kowa gidansa lamun lafiya. Godiya ta farko, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan da shi ya talice mu kuma ya samu daga cikin mahimmanci halittarsa shi ne kuma ya zaɓe mu cikin waɗanda suka bi umarninsa na kasancewa a sadar da zumunta. A hakika ko yaushe aka yi magana a kan cewa zumunta a kafa take, hankali na kan karkato in ɗora tunani a kan ƙungiyar zaɓe sonka. Saboda su bayan ma cewa zumunta a kafa take, sun ƙarfafa wannan zumunta tsawon lokaci kuma ba tare da an yi amfani da kafa ba. Ya kasance da shekara da shekaru kana zumunta da mutum amma ba ka ma san shi ba, ba ka taɓa ganin sa ba, amma kuma zumunta ta yi ƙarfi tsakanin ka da shi. To babu inda aka samu irin wannan sai ga ƙungiyar zaɓe sonka. A koyaushe akwai zumunta da ta haɗu tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin jiha da jiha, tsakanin lokal government da local government, tsakanin gari da gari, kuma sanadiyar wannan zaɓe sonka ne. Saboda haka wannan ƙungiya, shugabannin da sun assasa ta har suka riƙe wannan kambin suna ƙarfafa wannan zumunta, to abin a yaba ma ne, saboda tun lokacin da aka asasa wannan ƙungiya, wannan zumunta sai ƙara ƙarfafa take tana faɗaɗa. Kuma har ta kai a halin yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, shugabanni waɗannan su aje, waɗannan su ɗauka, amma sai ƙarfafa wannan zumunta. Muna godiya ga waɗannan shugabannin da suka yi tsaye-tsayin da suka cewa wannan zumunta sai ƙara ƙarfafa take yi. Alhamdulillah, tun san da aka fara wannan sai ganin nike yi jama'a daban-daban suna ta ƙoƙarin mu'amala da cuɗanya da juna, saboda dukkan juna suke yi ba su san su ba, amma ga shi yau sun zo sun haɗu. Mun samu baki daga Nijar, mun samu baki daga jihar Kaduna, mun samu baki daga jihar Zamfara, mun samu baki daga jihar Sokoto. An zo nan kuma cikin jiha an samu daga kowace ƙaramar hukuma, babu inda baki ba su zo wannan wurin ba. To wannan muna godiya ga dukkan jama'a da suka yi ɗawainiya ta kowace hanya ganin cewa wannan zumunta ta ƙarfafa, mun haɗu mun ƙara saduwa da juna saboda wannan zumunta ta ƙara ƙarfafa. Saboda haka muna godiya ga dukkan jama'a da ruwa suka yi ruwa da tsaki ganin cewa an gudanar da wannan taro. Muna godiya gare su, muna godiya ga dukkan waɗanda suka yi tallafi ta kowace hanya ganin cewa wannan taro ya yi nasara. Muna fatar Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. A wannan kafafen yaɗa labarai, musamman gidajen rediyoyi da suke suna da rawar da suke takawa ta wajen sada wannan zumunta wadda ƙungiyar zaɓe sun suke ƙarfafawa a kowane lokaci. To muna jaddadawa cewa zumunta Danƙon zumunci tsakaninmu da ƙungiyar Zaɓi Sonka danƙon zumunci ne wanda ba yadda za a yi wani shiga tsakaninmu har a ce wai an samu wata matsala. Saboda haka ko da yaushe muna biye da ƙungiyar Zaɓi Sonka, su ma suna biye da mu, muna ƙara tsunke wannan zumunci da tsakaninmu, muna ƙarfafa shi. Saboda haka muke kira ga jama'a, dukkan 'yan ƙungiyar Zaɓi Sonka a ko'ina su. Abu guda ne fa, manufa guda ce, shi tafiya na kowace iri za a samu wakilci na wasu kaɗan jama'a su jagoranci wannan tafiya. Amma wannan tafiya ta su ba za ta tabbata ba sai da goyon bayan dukkan waɗanda ake jagoranta. Muna kira ga ƙungiyar Zaɓi Sonka, waɗanda suka yi shugabanci can baya har ila yau, cewa don Allah su ƙara shigowa, su ƙara ƙarfafawa, su riƙe sosai, ganin cewa sun ba da shawarwarin da za a kai ga duk nasarar da ya kamata wannan ƙungiya ta. Kuma alhamdulillahi muna ganin waɗannan shugabannin, tsofaffin shugabanni, kamar yadda kowa gani ga suna ana kiran su suna zuwa ana karrama su, kuma sun halarto wannan taro don su nuna cewa lallai ƙungiyar Zaɓi Sonka suna nan suna ba da ruwa da tsaki ganin cewa ta samu duk nasarar da ya kamata gare su. Muna godiya ga dukkan waɗannan shugabannin, kuma muna fatan su riƙe a haka da suka ɗauko. Duk inda aka ga nasara ta tabbata, to lallai tabbas da shugabanni da wanda aka buƙata su ba da haɗin kai. Muna kira gare su, muna ƙara godiya gare su da irin wannan tafiya da suke yi. Don Allah su ƙara ƙarfafa wannan zumunta ta hanyar ba da haɗin kai da ba da shawarwari ganin cewa an ƙara samun wannan nasara ga wannan aiki. A ƙarshe ina godiya ga gwamnatin jiha wadda ta hanyar take muka samu dama, muka samu ƙwarin gwiwa na kayan aikin da har muke samu muna sadar da wannan zumunta ta yin Zaɓi Sonka tana gudana salin alin a kamar yadda ya kamata. Da ba tare da wannan haɗin gwiwa ko taimakawa na wannan gwamnatin da ake samu ba, da za a isko cewa wasu abubuwa ma ba za mu iya samun gudanar da su ba. Amma alhamdulillahi muna gani kamar yadda ake shigowa har ma ana ganin ana ba da tallafi da ƙungiyar Zaɓi Sonka ganin cewa ta samu nasara, to wannan abin a yaba ne. Muna godiya ga dukkan jama'a waɗanda suka zo da waɗanda ma ba su samu zowa ba, da waɗanda suka yi tallafi da waɗanda ma ba su samu tallafin ba suna da niyyar tallafawa. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wani abin a yaba da muke son in jaddada shi ne, mun samu baki kamar yadda nake daga Nijar, makwabciyar ƙasa ke. Mun samu baki daga jihar Kaduna, mun samu baki daga jihar Zamfara, mun samu baki daga jihar Sokoto. Ai wannan ya ishi farin ciki ganin cewa dukkan wannan ƙungiya a ɗaya take har ma da makwabtan ƙasashe, har ma da makwabtan jihohi. To jamhuriyar Nijar, muna godiya ga jama'ar da sun ka samu halartowa daga jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah ya mai da su gidajen su lamu lafiya, kuma su isko ‘yan uwa da abokan arziki lamu lafiya. Muna farin ciki da waɗanda suka zo daga jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto. Katana tun da sassafe muna nan tare da su. Muna fatar yadda suka zo lafiya, Allah ya su lamu lafiya.
A madadin kowa da kowa su abokan aikin nawa, Umar Abubakar Kalgo, Hassan Shu'aibu Kalgo, Aminu Sani Argungu.
Ni na ba da kuma da nake sallama da ku. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka muka samu nasarar kammala wannan shiri, musamman abokan aiki na Equity Television da Equity Radio da sauran na Equity, wato Equity Radio da NTA, wato Kebbi Television.